Azizan Baba, babi na 61. Bismillahirrahmanirrahim. Zainabu dan ya faɗa musu abin da ke faruwa su ma su taya shi da addu'a. Su Mami ne suka dawo da gudu, su Aziza suka fita don taro su. Da murna suka nufi Mami. Munir ya tare yana faɗin kar ku kada ita. Mami ta ce kai matsa a nan. Ta rungume su duka cikin so da kulawa. Dariya suka sa gaba ɗaya. Abdulaziz da ya ga sun tsaya shirme ya wuce su. Hajiya ce ta ce au kenan uwarku kuka sani ko? Sakin Mami suka yi suna faɗin a'a Hajiya, ai ke tsoro muke ji kar mu je mu ƙarasa ki. Dungure musu kai tai tana faɗin sai baki rai rai rai. A tare suka shige ciki. Ma'aikatan ana ta gaishe su. Ɗaki Mami ta nufa wanka ta yi ta yi alwalar magariba. Hajiya da ke ƙasa suna ta hira da su Aziza ta ce, ina Fatima ne? Azizan Baba ta ce ba ta nan. Da muka dawo ma daga makaranta ba mu same ta ba. Ayya, Allah ya dawo da ita lafiya. Ba amin ba cewar Azizan Baba a ranta. Aina'u da Asiya da Bagana sai faman hidima suke ana ta shirya dining. Hajiya ta ce ku tashi mu je in gaishe da Baba. Duk suka miƙe. Siyama ta ce ni dai bari in yi sama sai kun dawo. Hajiya ta ce daman ba ke na ce ba. Suna shiga Hajiya ta zauna suna gaisawa da Baba da su Inna Gaje. Dubiya suka ƙara yi mata na Mami. Kiran sallar magariba suka jiyo. Azizan Baba ta ce Hajiya ai a ɗakina za ki yi sallah ko? Ta faɗa tana son Hajiya ta je can. Inna Gaje ta ce yi mana shiru a nan. Murmushi Hajiya ta yi tana faɗin mu je mu yi sallar. An yi min tayi ai ba na ƙi ba. Tsalle Aziza ta yi tana washe baki. Baba ma sai ya ji daɗi. Yana ganin girman Hajiya tunda take ƙaunar Aziza. Tabawa ta ce ta ɗauke ki kenan. Ai shi kenan. Da kowa ya nufi ɗaki don yin alwala Baba ya yi masallaci. Hajiya ta kalli yadda Aziza ta jere teddis da 'yar tsana a gado ta ce, a'a ashe uwa ce. Azizan Baba ban sani ba duk waɗannan 'ya'yanki ne? Aziza ta sa dariya ta ce la kawai wasa muke yi da bestie. Firiti ta ce da waye ake wasan? Ke dai kike yi amman ba ni ba. Ni ai na girma. Azizan Baba ta ce tab wai kin girma. Ga fa na fi ki girma da tsayi. Tana ƙara kafaɗansu don a gwada. Hajiya ta yi murmushi ta ce kar a shiga sallah muna tsaye. Aziza ta nufi ƙofar toilet ta ce. Shigo Hajiya ta buɗe mata ƙofa. Kafin ta fito ta sanya mata abin sallah ɗakin Baba ta Bawa ta je ta ɗauko hijab ɗinta sabo ash colour mai kyau. Ta fesa masa turare ta fito da sauri kar ma Baba ta Bawa ta ji ta, ta ajiye wa Hajiya. Sosai Hajiya ta yaba hankalin Aziza, ta tayar da sallah. Sannan ita da Firiti suka shiga a tare suka yi alwala suka fito da nata hijab ɗin Firiti ta yi sallah. Suna idarwa Hajiya ta sa suka ɗaga hannu suka yi ta addu'a suna amsawa da amin suka shafa a tare. Ƙara gaishe ta suka yi Hajiya tana murmushi ta amsa. A tare suka fito su Umma ma suka bi su don duba jikin Mami. Kamar kowanne lokaci idan Hajja Fati ta je wajen gobe da nisa ba ta dawowa sai an yi magariba. Haka ma yau, motar ta ce ta danno kai gate ɗin gidan. Inna Gaji a ranta ta ce ƙila ma har da wannan shu'umar a juyar min da ƙwaƙwalwar ɗana. Baba ta Bawa kuwa take ta fara faɗin, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dan ita ta gama sanin wace ce Hajja Fatu. Kafin ta gama fakin ta fito ma sun shige ciki. Baba da su Abdulaziz ne kaɗai a falon su ma a masallaci suka haɗu. Shi ne suka shigo tare. Ganin su Inna ma sun taho Munir ya ce, bari in kirawo Mamin. Ya nufi stairs. Ta idar da sallah azkar take yi ya shigo. Ya ce su Baba sun zo. Mami da ta kusan idarwa ta ɗaga masa kai ta shafa addu'ar ta sannan suka fito. Sanye take da hijab ɗinta. Saukowarta ya yi daidai da shigowar Hajja Fatu. Turus Hajja Fatu ta yi ganin Mami ta dawo gidanta. Waskewa ta yi ta yi sallama tana yaƙe baki wai ita nan murna. Ta yi muzu-muzu da ita. Ƙafar ta furur kamar an tono ta daga rami. Sannun ku da zuwa. Ai sai da na je asibitin ma na ga ba kwa nan. Hajiya ta ce ayya ai tun yamma muka dawo. Yanzu ma Suleiman nake jira ya zo ya kai ni gida kuma. Haba tun yanzu? Da kin kwanan mana biyu ai. Murmushi kawai Hajiya ta yi. Ta durƙusa ta gaishe da su Baba, duk suka amsa. Baba ta Bawa tana faɗin Allah ya tona maki asiri mai ladabin kunama kawai. Anti ya jikin naki? Alhamdulillahi cewar Mami. Allah ya ƙara sauƙi ya sa kaffara ne. Duk aka ce amin. Azizan Baba ta ce kai anti kin ga ƙafar ki ko ina kika je? Hajja Fatu ta hau faɗin suna na je. Kin ji sunan garin wai shi Lambu. Garin duk yashi wallahi ga motata ta maƙale. Dole na ajiye ta muka ƙarasa da ƙafa. Haka muka fito da ƙafa duk na gaji ma. Tana yi tana wucewa sama. Sannu duk suka yi mata.
Azizan Baba dai bata yarda ba, haka ma Baba ta Bawa. Dadi ma ya shigo tare da Suleiman da matarsa Fatima sai ɗansa Ahmad. Dadi ya zauna suka gaisa sama-sama da su Baba ya yi wa Mami ya jiki. Ta amsa tana kallon inda yake kallo. Gaba ɗaya hankalinsa na sama. Siyama ma ta lura da hakan. Azizan Baba da ta Bawa yau har da su Baba kallonsa kawai suke. Cikin tausayawa Baba ya ce, ka je ka huta mana Aminu, ka tsaya a tsaye kai baka zauna ba kuma baka wuce ba. Kamar wanda yake jira ai kuwa ya wuce da sauri. Abdulaziz ne ya fito daga nasa ɗakin. Ganin Dadi ya sa ya ce, "Welcome Dad." Dadi ya amsa yana wucewa ɗakin Hajja Fatu. Ko kunyarsa bai ji ba ya shige. Abdulaziz ya taɓa baki yana sauka. Ganin falon nasu ya cika da jama'a ya yi. Aziza ta tashi tana faɗin, "Baba mu tafi ina da assignment." Mami ta ce, "Ai a nan kowa zai ci abinci." Baba ta Bawa dai ta rasa mai yasa ba sa ƙaunar junansu. Tun da ya gama tambayar Mami ya take ji yanzu, ya gaishe da su Baba bai ƙara magana ba. Ya ɗauki waya ya koma gefe. Baba ne ya tashi yana faɗin, mu bari mu je Allah ya ƙara sauƙi. Hajiya ma ta ce tafiya za ta yi. Mami ta dage sai an ci abinci. Hajiya da tunda take ba ta cin abincin gidan surukai in dai mai gidan yana nan. Baba ya ja iyalinsa suka tafi. Haka ma Hajiya suka tafi. Daga Mami sai 'ya'yanta aka bari. Duk suna cikin farin ciki ganin mahaifiyarsu ta dawo. Abincinsu suka ci don yanzu sun jima da yafe Dadi. Bayan sun gama ne suka koma falo aka ci gaba da hira don su mantar da ita wani Dadi. Hajja Fatu na shiga ɗakinta ta nufi toilet. Wanka ta yi da alwala ta fara jera sallar azahar, la'asar da magariba. Yunwa take ji sosai amma ta kasa fita saboda ta ga gidan a cike yake. Ta yi jigum tana tunanin yadda aka yi aljanin da ke jikin Gobe da Nisa yake iya kusantar ta amma Dadi har yanzu abin na yi mata ciwo. Dadi ne ya shigo ganin ta ta yi tagumi ya hau faɗin, "Ni na san arina, tunda na ga kowa ban ganki ba na san kina tunani ne." Murmushi ta sakar masa tana tashi. Rungumarsa ta yi tana masa welcome, sai kuma ta ce, "Wallahi duk a gajiye nake." Dadi ya ja ta suka zauna bakin gado ya ce, "Kin je wajen mai maganin kenan?" "I na je." Ta ce tana tashi ta ɗauko maganin da aka bata na Abdulaziz ta ce, "Wannan maganin ya bani ya ce min jifa ne aka yi min, abin ba a kanka yake ba, ni aka yi wa. Shi ne ya bani wannan ya ce in ci a abinci nan da kwana 5 in koma. Ya ce zan haihu nan kusa zan warke." Dadi ya ce, "Alhamdulillahi, Allah ya sa mu dace." Hajja Fatu ta ce, "Amin ya Allah." Mai da maganinta ta yi kan miro, shi kuma ya tashi ya nufi nasa ɗakin, sai da ya wanka ya shirya sannan ya fito. Shi ya saka Hajja Fatu a gaba suka sauko. Mami na ganin su sai da ta ji ba daɗi. Hajja Fatu da bata zaci za ta ga Abdulaziz a wajen ba, sai jikinta ya hau rawa, duk ta daburce. Ganin Firiti ta tashi tana faɗin, "Bari na je na yi aikina." Mami ma ta tashi. Haka Siyama da Munir. Ƙara gyara zama Abdul ya yi don ganin abin da zai faru. Hajja Fatu da take son shiri da shi don ta san yadda za ta yi ya ci maganin ta ce, "Son sannu da hutawa." Yauwa ya amsa yana ɗauke kansa. Dining suka nufa ganin komai an ci sai ragowa Dadi ya ture flask ya fara faɗin, "Wannan wani irin iskanci ne, ni da gidana a bar min ragowa?" Hajja Fatu da take tsoron Abdulaziz ta ce, "Haba baby miye hakan kake yi saboda Allah?" Abdulaziz ya ce, "Da Allah malama rufe mana baki. Waye yake zuga shi kina murna kin raba mu da ubanmu ko? To ki jira ranar sakamako har abada ba za mu." Tas hannun Dadi ne ya sauka akan fuskarsa, zuciyarsa kamar ta fashe tsabar ƙunci. Baya so Mami ta ji abin da ke faruwa saboda jikinta. Marin ne ya gigita Hajja Fatu ta hau faɗin, "Kai jama'a haba Alhaji miye na duka? Ke kike son su, su na riga da na san ba ƙaunar ki suke yi ba. Babu wanda za su yi da ke ne, musamman wannan yaron. Ni na gaji ba zan yarda da wannan bala'in ba. In haife ka da cikina kuma ka raina min matata." Kuka Hajja Fatu ta sa ta nufi sama a guje, don Dadi ya damalmala mata aiki. A sukwane ya bi ta hankali tashe. Wani tsanar matar ce ta ƙara samun guri a zuciyarsa. Zama ya yi a kan kujera yana huci. Alwashin sai ya rama abin da ta sa aka yi masa ya yi. Wani tunani ya kawai ya fashe da dariya. "Ka fitar min a ɗaki." Hajja Fatu ta faɗa cikin tsawa. Dadi ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah a yau ɗin nan zan kore shi daga gidan nan." Cak kukan nata ya tsaya ta ce, "Da gaske kake?" Da rawar jiki ya ce, "I'm sure." Sai lokacin ta sauke ajiyar zuciya tana ganin abin zai zo da sauƙi tun bai ci maganin ba za a kore shi, amma ba za ta bari a yi ba sai ya ci wannan maganin, yanda zai ta tafiya har ya bar duniya ba zai dawo ba. Mazoji. Gwaggo Zainabu da 'ya'yanta suna kwance a tsakar gida kewayen ta Musa ne ya shigo yana waya da Baba. Wayar ya ba wa babar su.
Yana faɗin Baba ke magana. Ta karɓa ta yi sallama, daga can Baba ya amsa. Nan ya shiga yi masa bayanin abin da ke faruwa. Shi duk a nasa tunanin a wajen aiki ne ya haɗu da maƙiya suke ta jifansa da asiri. Gwaggo Zainabu da take ta salati tana tunanin asirin Mami ne ya fara tonuwa, don su dai ba su yarda da ita ba har gobe, don tun farko ta nuna ba ta ƙaunar su da ɗan uwan nasu, yanzu kuma shi ne za ta raba su da iyayensu. Bayan ya gama yi mata bayani ta ce, "Insha Allahu ni da kaina zan kawo rubutun, yanzu zan je gidan malam ɗin tare da Musa ya rubuto mana ayoyin sai mu taho muku da shi. A samu ana rubuta masa a nan. Allah ya saka mana duk wanda yake neman raba mu da shi. Allah ya tona masa asiri." Baba ya kira Aliya ya ce a taya Dadi da addu'a, ya kira Maimuna nan ya faɗa mata. Duk 'yan uwa suka tada hankalinsu suka duƙufa addu'a a kan Dadi. Tun da abin nan ya faru Dadi ya daina kula Abdulaziz sosai. Hajja Fatu ce ta hana shi korarsa a yanzu. Yau tun asuba Hajja Fatu take fakon Abdulaziz, gaba ɗaya ta haɗa hankalinta jin ana zai koma Spain a satin nan. Ta rasa ta inda za ta ba shi maganin da zai shiga duniya. Duk dare sai ta yi mafarki da wata baƙar kurciya wacce Gobe da Nisa ya haɗa maganin nan da za a ba wa Abdulaziz ya ci.
To duk inda wannan kurciyar ta yi nan zai yi, idan ta tsaya ya tsaya, idan ta tashi ya ci gaba da tafiya. Cikin gushewar hankali haka zai ta rayuwa har ya mutu, tunda ran ba a hannun Gobe da Nisa yake ba. To tunda ta sanarwa da Gobe da Nisa kullum tana mafarkin kurciya ya warware mata komai dangane da ita, shi ne ta dage yau za a yi ta ta ƙare. Misalin 10 na safe ya fito daga ɗakinsa don zuwa part ɗin su Baba su gaisa. Mami na ɗakinta tana ƙarasa karatunta na Alƙur'ani, wanda a yanzu shi ne babban abokinta, kullum sai ta karanta shi. Ɗakin ya nufa ya shiga da sallama. Zama ya gefenta ta idar da addu'a ya ɗaga hannunsa yana amsawa da "Amin amin", duk da ba a fili take yi ba sai da ta shafa shi ma ya yi. Cikin sakin fuska ya gaishe ta da jiki yana faɗin, "Ina ragowar injection ɗin? Daga yau dai an gama." Mami ta ce, "Kai son, kai dai ba ka mantuwa. Ai dai daga yanzu ta ƙare ko ni ma na huta. Ɗan ƙa'ida kai komi sai an bi doka." Murmushi ya yi yana tashi ya haɗa allurar ya yi mata. "Allah ya yi maka albarka," ta faɗa bayan ya kammala. Ya ce amin. Sannan ta ce, "Ni kuwa ka sanarwa da Dadinku ranar Sunday za ka koma?" Abdulaziz ya ce eh ya sani. Ta ce, "Amma ai ban ji ya ce komai ba." Shi ma ya ce, "Ki bar shi kawai Mami, babu abin da zai gagara ai." Damuwa ce kwance a fuskarta. Ta ce, "Shi kenan, Allah ya kyauta." Sun ɗan taɓa hira sannan ya bar ɗakin. Dining ya zauna yana duba abin da aka yi as breakfast. Butter yam ne da kunun madara sai pepper soup na colic da tea. "A'a, son kai kaɗai ne a dining ɗin?" Cewar Hajja Fatu, wacce bai kula da zuwanta ba sai maganarta da ya ji. In ya amsa a ciki. Zama ta yi a kujerar da take facing ɗinsa ta ce, "Ni kam ban san me ya sa kake min haka ba. Haba Abdulaziz, ka san fa komai muƙaddari ne. Wallahi ni ma a son raina na auri Dadinku ba. Shi ne ya nace ya dinga haɗa ni da iyayena. Na nuna masa ana barin halak ko don kunya, amma ya ce babu mai hana aure sai shaiɗan." Sai hawayen gulma ya shararo daga idanuwanta, ta ci gaba da cewa, "Tun da na zo gidan nan ban taɓa kwana cikin farin ciki ba. Yanda mahaifiyarku ta karɓe ni ban ji daɗi ba. Ko kusa ban zaci Hadiza za ta ɗauke ni abokiyar gaba ba. Don Allah Abdulaziz, ina neman alfarmarka a wajenka." Ta zamo ƙasa ta durƙusa masa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Faɗi ina jin ki." Ta ce, "Don Allah ka zo mu je ka taya ni lallaɓa mamanku ko zan samu natsuwa. Haƙƙinta kaɗai ya isa ya hana ni sukuni a rayuwa." Allah sarki, tausayi ta ba wa Abdulaziz. Take ya ajiye komai, ya ce, "Ok, ina zuwa." Cikin sauri ya nufi sama. Mami na ninke kaya ya shiga. Ganinsa jiki a mace ta ce, "Me kuma ya faru?" Kallon ta ya ce, "Mami, don Allah ki zo mu je ki ga abin mamaki." Ai kuwa ta ajiye kayan da ke hannunta tana tashi suka fito tare. Hajja Fatu na ganin ya shige ta ɗaga zani ta ciro maganin, hannunta na rawa ta buɗe ta zuba a filet ɗin da ya zuba kolek ta girgiza ta mayar. Ta soke ta yi kalar tausayi. Mami da ke biye da shi ta ga sun yi wajen Hajja Fatu. Kama ta yi ya zaunar da ita ya ce wa Hajja Fatu, "Faɗi abin da kika faɗa min a gabanta." Take ta maimaita ƙaryar da ta yi wa Dadi, wai shi ya nace, abin da ya sa ta amince mahaifinta ya ce zai tsine mata, shi ya sa da kuma ta shigo gidan lokacin ba ta ƙasar, ta yi fargabar haɗuwarsu. A yanda wai ta karɓe ta ne ya sa ita ma ta yi mata gadara, amma har ga Allah ba niyyarta haka ba ne. Mami da ta san makircin Hajja Fatu ta ce, "To yanzu ai bakin alƙalami ya riga da ya bushe, Me kuma kike so? Cikin kuka da gunji na makirci ta ce su zauna lafiya, kuma ta nema mata afuwar su Siyama, kuma ta yi alƙawarin za ta riƙe su bisa gaskiya da amana. Mami ta ce Allah ya yafe mana baki ɗaya, babu komai, komai ya wuce. Godiya Hajja Fati.